Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jinjina ta musamman ga 'yan Nijar, jinjina ta musamman ga shugaban ƙasanmu, Allah ya ba mu zaman lafiya a cikin ƙasashenmu. Jinjina ta musamman ga 'yan Najeriya, jinjina ta musamman ga 'yan Kannywood. To alhamdulillah, ina kira ga 'yan Nijar duk inda suke. Kuna tare da shugaban matasa Aba Khalid, wanda ya yi ma 'yan Kannywood raddi cikin kwana 4 da suka wuce. To alhamdulillah, ina kiran 'yan Nijar duk inda suke, ina mai sanar muku ku ajiye komi, komi ya riga ya wuce. A mance komi, a tarbi gaba. Komi ya riga ya wuce. Alhamdulillah, ina godiya 'yan Najeriya, Allah ya bar mu tare, Allah ya ba mu zaman lafiya. Lalle an samu 'yan Kannywood wanda suka maida ni gefe, akwai wanda suka yi kira na direct ta waya, akwai wanda suka neme ni bisa shafi na, akwai wanda suka neme ni suka bibiye ni ta gehe daban-daban, wanda suka tabbatar da ba su ji daɗin abin da ya faru ba. Duk da yake ita wadda ta yi kuskuren tana tare da girman kai. To amma alhamdulillah, mu muna yi ne don al'umma, don Allah ya ba mu zaman lafiya a cikin ƙasashenmu muke yi. To alhamdulillah, Allah ya rufa mana asiri. Ina kiran ga 'yan Nijar duk inda 'yan Nijar suke, ku bar komi ya wuce, sun ba da haƙuri. Komi ya wuce. Komi ya wuce, aƙalla aƙalla yanzu 'yan Najeriya sun kai mutum 15 wanda suka huto suka ba da haƙuri. A gehe bisa shafuffuka na Instagram, Facebook, WhatsApp, ta ko'ina da YouTube. To alhamdulillah, kuma jinjina ta musamman ga 'yan Najeriya, Allah ya ba mu zaman lafiya a cikin ƙasashenmu. Nijar da Najeriya ƙasa guda ce. Allah ya ba mu zaman lafiya tsakanin musulmanmu da kiristocinmu, Nijar da Najeriya. Mu dama kanmu a haɗe yake, musulmai da kiristoci. Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ya taimake mu, Allah ya kare mu, Allah ya kare mana ƙasashenmu daga dukkan wani fitina. Allah ya ba mu zaman lafiya. Kuna tare da Aba Khalid, komi ya riga ya wuce. Komi ya riga ya wuce. 'Yan Najeriya, ku zo ku yi sallar ku. Sallar layya Nijar, za mu tarbe ku hannu biyu biyu, ku zo ku yi sallar ku. Amma da girmamawa da mutunci. E dama mun yi wannan abin, abin da ya sa na yi wannan raddi domin a tamna tsakuwa dan aya ta yi zaƙi, in ji ta ji tsoro ko in ji Hausawa, in ji Hausawa. To alhamdulillah, mun yafe muku. Mu dama ba muna da mutunci, muna girmama ku, muna mutunta ku, tunda wayanda suka dukuma suna kallon ku bisa shafukan ku, kenan suna mutunta ku, suna son ku. 'Yan Nijar masoyan ku ne. Allah ya ba mu zaman lafiya. Kuma ina kira les artistes nigériens, vous aussi, il faut vraiment mobiliser, il faut sensibiliser, il faut moderniser tout. Duk abin da ya kamata a yi modernizan shi, a yi modernizan shi, a yi islamizan shi au fait. Ina yi muku fatan alkhairi. Jinjina ta musamman ga malamanmu na Najeriya, jinjina ta musamman. Allah ya kare mana Sheikh Dahiru Bauchi, Allah ya kare mana Albani Zaria, Allah ya kare mana, Allah ya jikan Sheikh Albani Zaria, Allah ya jikan Sheikh Jafar Mahmudu Adam Kano, Allah ya jikan Sheikh Muhammad Tijani da yake raye a Najeriya, Allah ya ba su zaman lafiya. Ina nufin Allah ya kare mana su wanda suke raye, wanda suka rasu Allah ya ji kansu da rahama, da yake ba Bahaushe ba ne kusa, yana ɗan kwatantawa ne. To alhamdulillah, 'yan Najeriya, komi ya riga ya wuce, komi ya wuce. 'Yan Nijar, ina kiran ku maza da mata, sun ba da haƙuri, komi ya wuce. Ku je ku yi kallon sallar su, su zo sallah, mu da kanmu za mu tarbe su da girmamawa da mutunci da kimawa. 'Yan Najeriya wanda suka ba da haƙuri, kun ji na yi bidiyo kamar yadda na muku alƙawari, na yi bidiyo kuma na janye wannan magana da na ce kar a kalli bidiyoyi kanku, kar a je wurin wasan ku. Saboda haka kun ji na janye, ku zama shaida, kuma na kiri mutane na 'yan Nijar, komi ya wuce, a tarbi gaba. Wannan abu da ya faru kaɗai ya tabbatar ma duniya cewa mu 'yan kishin ƙasarmu, muna kishin ƙasarmu ta Nijar, duk talaucinmu, duk wahalarmu. Kuma abin da ya burge ni, wani ɗan Najeriya ya huto ya ce ɗan Nijar yana da mutunci duk inda yake. In a Najeriya ka gan shi yana tallan shayin shi da burodi, ko yana tura ruwan shi na ruwa, kura shi ta ruwa, Ko yana wani abu, ko yana kabu-kabu, yana acaɓa. To wannan alfahari ne ga 'yan Nijar. Nous sommes fiers d'être Nigériens. Nous sommes fiers d'être Nigériens. Et nous sommes fiers d'être un vrai compatriote. Et ça qui nous montre que nous sommes des véritables Nigériens. Nous sommes des véritables combattants pour notre pays. Insha Allah, Allah ya kare mana shugaban ƙasanmu. Allah ya ba mu shugaba na matasa. Kuma ya ba mu izini, ya ba mu dama, matasa ku huto, ku kawo ci gaba, ku ba shi goyon baya, ku kawo ci gaba. Zai saurare ku, duk abin da ya amfani na matasan Nijar ne. Allah ya ba mu zaman lafiya. Kuna tare da Aba Khalid. Dukkan masoya, ina muku jinjina ta musamman. 'Yan Najeriya da 'yan Saudiya da Cote d'Ivoire da nan Libya. Allah ya ba mu zaman lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wasu suna cewa kamar ina da zafi. Ba haka ba nike. Kamar réaction kina, this is my reaction. Haka ne nike, kamar réaction kina ne yake haka nan. C'est de façon que je me, kamar haka ne nike, haka Allah yi ni. Ko karatu nike haka nake. Ko karatu nike gauga ne nike. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا. وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم، قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. Kun ji ko? To ina yi muku fatan alkhairi, kaɗan daga Suratul Baqara kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ba mu zaman lafiya a cikin ƙasashen.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Ni ne naku Zurkalle Misali, memba Adal TV. Yawwa, da wanda bai danna mana subscribe ba, ya haƙuri danna mana wannan alama ta subscribe da ƙararrawa, ta yadda da zarar mun ɗora shirye-shiryen za su zo muku cikin sauƙi. Yawwa, kar ku manta da danna mana wannan alama ta like, domin ta haka ne za mu san kuna jin daɗin shirye-shiryen mu yadda ya kamata. Mun gode.